Littafin Rufaffiyar Zuciya, kashi na 18. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sarrafa Siyama na musamman idan ya tuna akwai bebin shi a cikin jikinta. Tsayin lokaci sannan ya rabu da ita. Ita kanta ta san yau sai ta yi jinya, don ta tabbatar Don namijin duniya ne. Ina ga wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode sosai. Sai misalin 10:30 sannan Don ya fito daga part ɗin Siyama. Part ɗin shi ya nufa. Ya yi wanka, misalin 11 ya fito da shirin zuwa ofis. Sanye yake cikin farin suit da black takalmi. Sumar kansa ta sha ya taje ya gyara, sai sheƙi take. Part ɗin Kausar ya shiga, zaune same ta ta yi tagumi. Saurin kau da kanshi ya yi, gyaran murya ya yi wadda ta sa ta yi saurin zabura. Ganin shi fuska a tamke ya sa ta jin wata irin faɗuwar gaba. Cikin sanyin murya ya ce, "Barka da shigowa sweetie, ina fatan ka tashi lafiya." "Lafiya lau," ya ce, amma har cikin zuciyar shi ya ji wani yanayi da ya ganta, duk da yana jin fushi da ita. Gashi ta tambayi lafiyar shi, abin da bai samu a gurin Siyama ba, duk da a ɗakin ya kwana. Kusa da shi ta zo ta karɓi bag ɗin hannun shi, ta amsa ba tare da ta kalle shi ba. "Sweetie, breakfast yana jiran ka, please ka yi, bana so ka tafi da yunwa." Tana ƙarasa faɗin haka ta nufi dining ɗin, haɗa mai breakfast ɗin ta shiga yi. Isowa gurin yayi, cikin sauri ta ja mai kujera ya zauna, sannan ta ɗauko plate ɗin soyayyar doya da ƙwai, sannan ta zuba mai lafiyayyen kunun gyaɗa wanda ya sha kayan ƙamshi. Zama ta shiga bashi, babu musu yake amsa saboda ya saba hakan. A yanzu sosai ya yi breakfast ɗin, sai da ta ga ya ƙoshi sannan ta ce, "Sweetie, ina son yin magana da kai idan ba za ka damu ba." "Ina jin ki." Cikin faɗuwar gaba ta ce, "Sweetie, dan Allah ka fahimce ni, wallahi ban san da zancen maganin nan ba, wallahi ban." Dakatar da ita yayi yana faɗin, "Idan baki da abin faɗa sai wannan, to ni zan fita." Sauke ajiyar zuciya Kausar ta yi sannan ta ce, "Gobe za mu koma school, sannan dan Allah idan babu damuwa ina so ka bani aron wannan gidan naka tunda babu kowa a ciki. Wata mommy ta zai za ta zauna a cikin gidan saboda an sayar da gidan da take ciki kafin ta samu wani." Miƙewa ya yi sannan ya ce, "Ya kuke da ita?" Cikin ɗan rikicewa ta ce, "Yar mommy ce." Jinjina kai ya yi sannan ya ce, "Ki yi ma Abdulkarim magana ya baki key ɗin gidan ki kai mata, sannan ki ce mata na mallaka mata shi har abada. Zan baki takardun gidan ki kai mata. Me sunanta?" Wani irin faɗuwar gaba Humaira ta ji. Cikin sauri wata dabara ta faɗo mata ta ce, "Humaira." Har ya buɗe baki zai yi magana sai kuma ya fasa, bag ɗin shi ya ɗauka ya fita. Bin bayan shi ta yi, ta yi saurin amsar bag ɗin. Kallonta ya yi sannan ya sakar mata. Godiya ta shiga yi mai sosai, duk da tana jin damuwa, amma ta ji farin ciki sosai da wannan kyautar da ya yi ma mahaifiyar shi ba tare da ya sani ba. Ganin ya shiga part ɗin Siyama ya sa ta jin wani irin damuwa, amma sai ta yi saurin dakewa ta shiga ciki. Saurin Siyama ta taso ta rungume shi tana ɗan duƙawa. Ya ɗan duƙa ya sumbaci cikinta ya ce, "My baby, ka yi addu'a, Daddy zai fita." Murmushi Siyama ta yi ta ce, "Ai tun jiya yake ma Daddy addu'a, yanzu ma ya yi." Miƙewa ya yi yana murmushi ya ce, "To ni zan fita, ki kula min da shi sosai." Umma da ke zaune cikin falo tun ɗazu tana kallon su tana jin nishaɗi. Ga wani kallo da yake yi ma Kausar, sai a lokacin ta ce, "A dawo lafiya ɗana." Saurin juyowa ya yi don bai san da ita cikin falon ba. Wani iri ya ji cikin zuciyar shi, dan kam ya rasa me zai ce. Baya son ganin ta, amma ya fi tunanin dalilin wannan satar da take da ta masa ne. Gaida ta yayi, ita kam Kausar haka hannun shi Siyama ta riƙe suka fita a tare. Kausar ma na gefen shi riƙe da bag ɗin shi.
Sannu da jiki Kausar ta yi ma Siyama. A daƙile ta amsa. Suna isa parking space, motar Abdulkarim na shigowa. Tsayawa Don yayi yana jiran fitowar shi. Yana yin parking ya fito. Cikin sauri ya fito inda Don yake gaida shi yayi, sannan ya gaida su Kausar. Tanke fuska Don yayi sosai ya ce, "Ina kwana? Ina kwana? Ina kiran wayarka baka ɗauka ba." Ɗan sosa kanshi yayi sannan ya ce, "A hospital nake saboda ta ƙi yarda da kowa sai ni. Phone ɗina kuma na manta ta a gida." Sake haɗa fuska Don yayi ya ce, "Kar ka sake yin haka. Ta ya za ka kwana a gurin mace? Dama namiji ne. Ka shirya za ku fita da antinka Kausar. Daga can ka kai ta hospital ɗin ta duba mara lafiya. Yaushe ne za ka koma school ɗinka?" "Next week," ya ba shi amsa. Jinjina kai Don ya yi sannan ya amshi bag ɗin shi daga hannun Kausar. Yi mai a dawo lafiya Kausar ta yi, sannan ta jiyo ita da Abdulkarim tana sanar da shi kyautar da Don ya yi ma Momi. Sosai Abdulkarim ya ji daɗi har yana tsalle. Cikin ɓacin rai Siyama ta ce, "Baby, gaskiya ka sake wa Abdulkarim da yawa haka, ganin yadda yake shigewa Kausar." Sakin murfin motar Don ya yi, ya juyo rai ɓace ya ce, "Daga yau kar ki sake furta wani abu mai kama da zargi akan Abdulkarim da Kausar, don babu wanda zai iya aikata haka a gare ni. Abdulkarim tamkar jinina ne, babu aure tsakanin shi da Hayati na, don haka babu yadda za a yi ya kawo wani abu a cikin ransa game da ita. Ina jin Abdulkarim fiye da yadda nake jin ki a raina, don haka kar na sake jin kin furta wata kalma mara daɗi akan Abdulkarim." Zaro ido Siyama ta yi ta ce, "Baby, fiye da ni kace fa?" A zafafe ya ce, "Fiye da wannan bebin daga cikinki." Yana faɗin haka ya shiga mota. Cikin sauri direba ya wurga ya shiga ya tada mota suka fita. Ita ko Siyama kasa barin gun ta yi don ba ta yi tunanin wannan furucin ba. A fili ta ce, "Lallai ba ƙaramin so yake wa Abdulkarim ba, wai fa fiye da bebin da yake ciki na." Juyawa ta yi cikin sauri ta koma ciki, kwashe komai da ya faru ta yi ta sanar da Umma. Jinjina kai Umma ta yi sannan ta ce, "Bar shi, saura shi Abdulkarim ɗin, shi ma sai mun ƙulla mishi wani mugun ƙulli wanda zai sa Don ya tsane shi ya ma kore shi daga gidan baki ɗaya. Yanzu mun gama da Kausar dan ba zai yarda da ita ba." Murmushi Siyama ta yi ta ce, "Gaskiya ina matuƙar son ki, Umma." "To Umma, ai na ga ba wani fushi yake yi da ita sosai ba." Wata irin dariya Umma ta yi ta ce, "Wa ya gaya miki? Ita Kausar ɗin ta iya ɓoye damuwanta ne, shi kuma ya iya taku. Kin ga wannan Don ɗin ba ƙaramin ɗan taku ba ne, don haka ki bi a hankali. Idan ba haka ba za mu yi nadama. Allah ya sa akwai cikin nan, idan babu Allah ya kawo shi kafin nan da one month." Rungume ta Siyama ta yi tana jin farin ciki sosai cikin ranta. Abdulkarim da ke gaban system yana kallon komai da jin komai da su Umma ke faɗi. Wata irin razana ya yi saurin yin copy ɗin duk abin da ya ji ya yi. Tashi ya zaune ya ce, "Wato har maganar cikin ma plan ne? Ya Allah, bari na tura wa brother ya ga komai." "A'a Abdulkarim, ba yanzu ba, bari na ga iyakar basiransu." To fa. Cikin sabuwar motar Kausar suka fita. Ganin fitarsu ya sa Umma da Siyama nufar part ɗin Kausar da na Don, amma kas duk a kulle suke, ransu babu daɗi suka juya kai tsaye gidan mai gadi suka nufa. Sallama Kausar ta yi ta shiga, shi kuma Abdulkarim tsayawa a waje ya yi. Hajiya Aisha na ganin Kausar ta yi saurin miƙewa cikin murna ta ba ta umarnin zama a kan tabarmar da take zaune. Bayan sun gaisa Kausar ta ce, "Tare da ƙanina muke, Yana waje. Cikin sauri matar mai gadi ta ce, "Ki ce ya shigo mana." Washe baki ta yi, ta san yau za su samu kyautar kuɗi. Wayar Kausar ta ɗaga ta kira Abdulkarim, ta ce ya shigo. Bakin shi ɗauke da sallama ya shiga. Cikin sauri Hajiya Aisha ta miƙe ta nuna shi ta ce, "Abdulkarim, kai ne?" Ƙarasawa ya yi gurin shi. Cikin murna ta rungume shi, tana jin wani sanyi cikin ranta. Tsayin lokaci tana rungume da shi sannan ta sake shi. Ya zauna ya bata labarin komai yayi, amma ya ɓoye mata maganar yayan shi, kuma ya ɓoye dalilin da ya sa Alhaji Sambo ya tura shi gurin Don. Ya ce masa aiki ne Daddy nashi ya sanar mishi a wurin Don. Sosai Momi ta ji daɗin haka. Key ɗin gidan Kausar ta ciro daga bag ɗinta ta miƙa ma Momi ta ce, "Momi, ga key ɗin gidan da Don ya baki. Za mu tafi da ke yanzu mu kai ki gidan. Sannan ya ce zai bincike akan ɗanki Afan." Cikin mamaki Hajiya Aisha ta amshi key ɗin gidan don ba ta taɓa tsammanin haka ba. Kuka ta fashe da shi, lallashinta suka shiga yi. Godiya sosai Hajiya Aisha take yi. Ga wata irin muguwar nadama da ta yi yanzu, ba ta da wani buri a yanzu illa ta ga Afan. Tashi suka yi suka nufi gidan har da mai gadin da matan shi. Sosai Hajiya Aisha gidan ya yi mata. Murmushi kawai take sake tana shi ma Don albarka. Bayan sun gama zagaye gidan, Hajiya Aisha ta kira Abdulkarim cikin bedroom ɗin. Sosai ta maido da hankalinta kan shi. "Abdulkarim, ka saurare ni da kyau, ka yi ma Don biyayya, sannan kar ka yarda Alhaji Sambo ya san inda nake. Abdulkarim, ka yi haƙuri, na cutar da kai da yayanka, gashi ban san ina zan gan shi ba. Na roƙe shi gafara ya yafe min, Allah masani. Abdulkarim, Alhaji Sambo ba shine mahaifinka ba, marigayi Alhaji Ismail shine mahaifinka. Kai da Afan uwa ɗaya uba ɗaya kuke. Na auri Alhaji Sambo da kwantacciyar ciki. Shi kanshi mahaifinku bai sani ba, amma Alhaji Sambo shi ma bai sani ba. Lokacin abin duniya ya rufe min idanu. Ka yafe min Abdulkarim, kar ka bari Alhaji Sambo ya san wannan shirin sai idan Allah ya bayyana yayanka Afan." Miƙewa sai Abdulkarim ya yi, yana jin wani irin a cikin ranshi ya ce, "Shi yasa Allah ya ɗaura tsananin soyayya da yarda tsakanina da brother, ikon Allah kenan." Amma a fili cewa yayi, "Babu komai Momi, na yafe miki, Allah ya bayyana mana brother. Ba zan dinga zuwa akai-akai ba saboda tsaro." Fitowa suka yi tare, kuɗi masu yawa Kausar ta ba wa Momi, sannan ta ba wa matan mai gadi da shi kanshi mai gadin. Sosai suka yi godiya, sallamar suka yi musu, sannan Kausar ta ce, "Momi, gobe idan Allah ya kai mu, direba zai kawo miki kayan abinci." Kasa magana Momi ta yi don tsananin murna har motar su ta ɓace. Su Momi na bakin gate suna kallon hanyar. Ko da suka isa hospital ɗin, tarar ana fama da Amira. Ta yi shiru amma ta ƙi. Tana ganin Abdulkarim ta yo kan shi, rungume shi ta yi, zuwa can ta yi baya ta fara kuka, ta fara dukan ƙirjin shi tana kuka. Ganin yadda yake kallon ta cikin damuwa ya sa ta sake rungume shi tana shafar bayan shi alamar ban haƙuri. Cikin mamaki Kausar ta ce, "Subhanallah, Amira, ke ce kika zama haka? Allah sarki Kausar mai zuciyar zinari." Kuka ta sake duk ta manta irin mugun abin da ta yi mata. Kasa zama cikin room ɗin Kausar ta yi, ta fita tana sharar hawaye. Ummi ta ce ta biyo ta tana ba ta haƙuri. Abinci Abdulkarim ya shiga bata Amira tana ci amma hannunta na riƙe da nashi don kar ya gudu. Sosai Kausar ta daɗe cikin asibitin ɗin har sai da Amira ta yi bacci sannan suka bar asibitin ɗin. Jinjina kai Don ya yi, ya saki murmushi sannan ya ce, "Alhaji Sambo, na kusa sa ka hauka." Bayan 2 months da one week, cikin kuka Siyama ta faɗa jikin Umma ta ce, "Umma, na shiga uku, har yanzu shiru fa."
A yanzu haka jini na ya fara zuba, yaya zan yi kenan? Ga baby da masifar naci, ko wancan watan da ƙyar na samu na gama bai gane ba, gashi yau tun safe yake min naci, kuma ni bana son ya je wajen wancan kucakar yarinyar ɗin, dan bata isa ta fara haihuwa a gidan nan ba sai idan na haihu. Ajiyar zuciya Umma ta yi ta ce, gaskiya ni ma wannan abin ya fara damuna. Kuma da mamaki yana kusantar Kausar ko bata iya faruwa. Kallon Siyama ta yi cikin takaici ta ce, Umma, ai ni ina tunanin babu namiji mai naci irin Don, don wallahi yana mugun wahalar da ni, dan kawai ina son samun ciki ne da wallahi ba zan iya ba. Kullum mutum naci abu ɗaya yana shigowa abu ɗaya yana shigowa abu ɗaya, na shirya ban shirya ba sai ya abin da yake so. Bubbuga bayan ta Umma ta yi, kar ki damu, gobe zan je wajen wani boka da ƙawata ta min kwatancensa, za mu samu biyan buƙata. Kin ji? Kin san dabarar da zaki kar ya gane. Tashi Siyama ta yi ta shiga cikin bedroom, zuciyarta cike da damuwa. Kwance Kausar take kan couch tana jin wani irin muguwar kasala. Cikin nuna kulawa Tabawa ta ce, ‘'yata, anya kwana biyu lafiyar ko kike? Tashi Kausar ta yi sannan ta ce, Inna, gaskiya bani da lafiya sosai. Murmushi Tabawa ta yi ta ce, kuma kina ganin al'adanki duk wata? Saurin rufe ido Kausar ta yi ta ce, a'a inna, na ma je asibiti bayan na fito daga school na duba Amira, shine daga dokta ya ce ina da ciki. Murmushi inna ta yi cikin farin ciki ta ce, masha Allah, bari mai gidan ya zo ya sha albishir, kin ga daga nan sai ya ganki, ga 'ya'yanki ga na Siyama. Cikin sauri Kausar ta ce, dan Allah inna kar ki gaya mai, na san ba zai burge shi ba yanzu, saboda ya riga ya sa soyayyar cikin Siyama cikin ran shi, gashi har yanzu ya ƙi yarda bani da masaniya akan wannan maganin na hana ɗaukan ciki. Ina na fi so ya sani da kanshi kawai. Jinjina kai Tabawa ta yi sannan ta ce, gaskiya haka ne Kausar, kin yi tunani mai kyau. Murmushi Kausar ta sakar mata ta ce, bari na je na watsa ruwa. Cikin school ɗin su Amira wani matashin saurayi ne zaune shi da abokan shi, sai faman jan tsaki yake kamar wani jala. Cikin su wani ya ce, kai da Allah malam, ka dame mu da wani tsaki wani lafiya lafiya kuwa? Wannan banzan yarinyar ne. Wata yarinya kenan? Amira mana, yar wahala. Na yi dakon yarinyar nan amma na kasa samun biyan buƙata ta. Kana ganin har cikin wahala ta sa ni akan Kausar, amma ita na kasa samun ta. Ina shirin yi mata fyaɗe sai kawai aka ce ta samu accident, gashi har tsawon 2 months kenan har yanzu tana asibiti. Tsaki ɗayan ya ce, ai wannan Amira da kake gani muguwar 'yar ankar ce, ka san takunta, idan ka ganta za ka zaton 'yar hannu ce, sai ka taya za ka sha mamaki abin, za ka san ba abin haka yake ba. Wallahi tun da MK ya kasa shan romon yarinyar nan, to kai ma kai haƙuri, don wahalar banza za ka sha, ƙila ma ta ja ma masifar da wallahi ta san kan duniya sosai fa. Ha tashi yayi ya bar gurin ran shi a ɓace. Wannan kenan. Babu fuska babu walwala Don ya shiga cikin ofis ɗin dokta. Iyayen Amira ya samu da Abdulkarim a ciki. Zama ya yi sannan suka gaisa. Bayan sun gaisa dokta ya ce, Don, na kira ka ne saboda wata mafita da muka samu akan lalurar Amira. Gaskiya ita kaɗai ce hanya. Rashin zaman Abdulkarim kusa da ita ko da yaushe tana ƙara ciwon jikinta ne saboda yawan kukan da take yi. To abin da ya fi a yi auren yarjejeniya tsakanin Abdulkarim da Amira, idan ta samu lafiya sai su rabu. Don gaskiya idan ba haka ba to ba lallai ba Amira ta warke ba, don a yanzu babu wanda take jin furucin shi ta gan shi sai Abdulkarim.
Kuma kaga bata yarda da ko mahaifiyarta ba ta yi mata wanka ba, amma idan shi ne na san za ta yarda, kuma hakan ba zai yiwu ba sai ya zama muharraminta, dan zamanta da datti wata lalurar ce, amma a duba wannan lamarin a gani. To ai kenan. Duka duka ɗan Bello, ni ma a nan zan dakata. Na gode sosai sosai. Sannan kuma ga wanda ke son shiga group ɗina na WhatsApp, ƙofa buɗe yake. Namba na kamar haka: 070 36 080 130. Na gode sosai. Ni na ku ɗan Bello, yaron Bini Hamza. Na gode sosai.